Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 31. A wannan karan za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Sheikh Muhammad ɗan gidan marigayi Sheikh Aminuddin Da'awa, inda malam ɗin ya tsokaci game da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya game da yaƙin da suke masa take da Tufanul Aqsa, wato ambaliyar Qudus, wanda ya zo wa Isra'ila da bazata. Abin da take zato ba shine ya faru ba. Yara 'yan ƙanana waɗanda ke ɗaukar duwatsu suna jifa, iya abin da suke iya yi kenan. Yau an wayi gari suke ɗaukar manya-manyan makamai da rokoki suke harbawa kan sojojin Isra'ila, wanda hakan ya tashi hankalin Isra'ila da iyayen gidanta, har ma ta kai ga waɗannan ƙasashe suna yin taron dangi akan waɗannan matasa. Su ne matasa na ƙungiyar Hamas, a cewar malam, kamar da za ku saurara a cikin wannan bidiyo. A daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalar tsaro, ƙasar da take da yalwar tattalin arziki irin wannan, amma kuma jami'an tsaronmu suna fuskantar wani yanayi wanda ba shi kamata a ce sun fuskanta ba. Malam maganganu masu faɗi masu muhimmanci a taƙaice game da wannan yaƙi na Falasɗinawa da Isra'ilawa. Sai dai gabanin jawaban malam, za mu fara da tsokaci akan wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka shafi wannan yaƙin. Muhimmin abu na farko wanda ya shafi wannan yaƙin shine aikawa da jirgin taimako da ƙasar Rasha ta yi. Wannan a yau ɗin Rasha ta aika da wani jirgi ɗauke da kayayyakin agaji zuwa ga birnin Gaza domin rage raɗaɗi ga al'ummar da wannan yaƙi ya rutsa da su, waɗanda suke fama da rayuwarsu a cikin wannan birni. Wanda wannan shine batch na biyu wanda ita Rasha ɗin ta tura bayan jirgin da ta tura a baya. Muhimmin abu na biyu shine wani abin mamaki ne mai girma inda Isra'ila take ɗaukar gawawwakin sojojinta da aka kashe, ana shigar da su ɗakin gwaji, ana ɗibar manin su do ana sakawa a cikin kwalba, wanda wannan mani da suke ɗiba an ce za su yi amfani da shi ne domin kiyaye 'ya'yan haihuwa waɗannan mutane. Daidai da abin da na gani a cikin wancan shiri da Al Jazeera ta yi shine ana so a ɗauki ainihin wannan manin a ƙasa da awa 24, kada ya gaza awa 24. Na dai za a iya samar da wasu 'ya'ya ta hanyar ɗiban wannan sinadari na haihuwa a zuba a cikin wasu mataye domin su haifa waɗannan sojoji da aka kashe 'ya'yaye, wanda aka ce ainihin wato sun ba da dama duk wanda yake so a yi masa yana iya zuwa nemo izini a kotu, sai a ainihin ɗebo mani na 'ya'yan, wato ƙwayayen haihuwa na wannan mamaci nasa, domin kiyaye zuriyarsa a ban ƙasa. Kuma hakan ya gagara yanzu sakamakon yaƙi da Isra'ila take fama da shi saboda hare-haren da ƙungiyoyin Falasɗinawa ke kaiwa kan ta sa aka dakatar da waccan doka ko wancan sharaɗi. Zuwa yanzu akwai gawawwaki kimanin 33, daidai da abin da Al Jazeera ta faɗi, an ɗebi maniyin su, kuma tuni an kiyaye waɗannan mani a inda ya kamata a adana su domin samar da 'ya'ya daga wannan mani. Yan uwa masu kallo, idan muka duba wannan shiri da ita Isra'ila take yi, zai haska maka wani abu guda ɗaya da ake ta fama da shi shekara da shekaru, shine yanda addinin mai zo da auren mata huɗu, tara zuriya, amma kuma ake ta ƙoƙarin rage wa mutane kaifin wannan, ana ganin kamar yawan zuriya ba shi da amfani. Idan yawan zuriya ba shi da amfani, me yasa suke ɗibar maniyin 'ya'yansu a yanzu? Suke ɗibar maniyi hatta na mace ce a ajiye domin samar da wata zuriya a gaba. Kenan zuriya tana da amfani, dan haka da a ruɗe ka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wannan jawabi na malam mai matuƙar tsada.
واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أحبتي في الله, a gurguje wannan huɗuba tana magana akan darasussuka da za mu iya ɗauka a cikin yaƙin da ake yanzu a garin Gaza, Tufan al-Aqsa, the Tsunami of Aqsa. Hakika wannan al'amari ya kasance a 7 ga watan Oktoba da ya gabata a wannan shekara. Wannan hari da aka kai wa ƙasar Isra'ila ya bar wa Yahudawa, ya buɗe musu wata ƙofa sabuwa da shafi sabo wanda za su gane jiya ba yau ba. Idan ya kasance mutanen da ake wulaƙanta su ba su da iko su sa loma a bakinsu sai Isra'ila ta yi ta ba da izini, ba su da iko su sha ruwa sai Isra'ila ta ba da izini, ba su da iko su je neman magani, mutum da garinsa ba shi da iko ya fita. Abin takaici, a inda PLO take aiki wajen Sayyid Mahmud Abbas, shugaban Falastinawa, Abin da kai ce abin ka zubar da hawaye. Wannan ɗan adam, Allah shirye shi, Allah shirye mu. Tura sun musu wayo, sun musu wayo, suna ba su mafarkin ƙarya, za a ba ku 'yanci, amma ƙarya suke musu. Suna ganin sun samu ci gaba, suna samun nasara, an ba su 'yan sanda don su kare ƙasarsu. Amma ku sani, wannan makaman ba makami ba ne wanda zai kashe mutum. A duk lokacin da Isra'ila za ta shiga cikin garin Ramallah, sai ta gaya wa 'yan sandan Falastina a kulla ga ɗaya a waje. Haka za su koma sum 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 sum, su koma cikin gida su ɓuya. Ga su da bindigar, ga kayan 'yan sanda. Kayan 'yan sandan su ba ya fi na Najeriya. Kama kayan 'yan sandan da ne mai irin kayan bulletproof da abubuwa, da irin safan nan ta hannu da ta kafa da ta gwiwa, inda in ka faɗi baka dauje ba. Allah kiyaye mu ga 'yan sandan mu, Allah gyara musu tsarin su. Kaga dan sanda daga shi sai yadi, in ya faɗi ya dauje, ya ji ciwo, ya kakkare. Amma su an samu musu irin wata roba a nan, roba a nan, roba, yadda in sun faɗi ma sai ikon Allah, da kayan kariya. Sojojin Falistinawa da 'yan sandansu masu kare Falistinawa sun bi 'yan sandan Nijeriya. Ba su da mai, ba sa noman arziki, sai dai taimako. Muna noma, muna da gas, muna da mai, amma mun kasa taimakawa 'yan sandanmu da suke ƙoƙari suke kare 'yan Najeriya. Abin takaici kuma ka ga alkali da ɗan siyasa, idan ya ga ɗan sanda kusa da sai ya ji daɗi, zai kare shi. Bai da kayan kare kansa, akan me zai kare ka? Ahibbati fillah, a ce da Falastina ku gudu, 'yan sanda ku gudu, Isra'il za su zo su kama 'yan garinku, musulmi 'yan garinku, ku shiru hannunku a haka. Wani 'yanci ne wannan? To wannan al'amari ya sanya Isra'ila al'amarinsa ya birkice, hantarsa ta kada, suka tsorata. Ba wani soja a cikinsu wanda bai tsorata ba. Har Netanyahu kansa hankalinsa ya tashi. Ba su taɓa mafarki, ba su taɓa zato ba. Ahibati fillah, idan kullum muka ce muna tare da mutanen Gaza da Falastinawa, ba muna nufin cewa idan rocket na Gaza ya kuskure ya fada kan mutane da ba san hawa ba san sauka ba, mun yadda da wannan ba, mun yadda da wannan ba. Ba ma goyon bayan kashe mata da yara wanda ba san hawa ba san sauka ba. Amma duk wanda yake ya ɗauki makami so yake kashe Falastinawa, ya ƙwace abin da Allah ya ba su, kuma ya hana su haƙƙinsu, wannan muna marhaban da da shi. Duk wanda ya ɗauka cewa Falastin tana zubar da jini, to wallahi ya kuskure. Ya sani cewa Falastinawa jinin da ake zubarwa ba zubarwa take ba, sai dai tana bawa ƙasashen musulmi da ba su da jini, ba su da laka, ba su da motsi. Larabawanmu, Allah shirye su, Allah shirye mu, ba sa motsawa. Ina Iran da nake kumfan baki? Ina su Saudiya? Ina su Qatar? Ina su Turkiya? Sai dai a haukan mimbari a yi surutu, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To da ba mu yadda ba mana, ai bai da haka mana. Idan ya kasance America ta turo da jirgin yaƙi, ta turo da sojoji su kare Isra'ila, mu mai muka tura? Alhamdulillah, in Najeriya sun tara miliyoyin kuɗi, ba laifi. Kamata a ce billions aka tara. Ina masu kuɗinmu? Ina su Dangote? Ina su BUA da manya-manyan wanda ban san su ba? Kamata su ba da, suna son dukiyarsu, Allah sun ya mata albarka, su taimakawa Gaza, su taimaka 'yan musulmi sun taɓa jihadi. Amma sai ya kasance sai mai zuwa masallacin zai ba da gudunmuwarsa, ko gudunman naira, in ka duba naira ce ana juya ta zuwa dala ta kyamushi. Allah gyara tattalin arzikin Najeriya. Habbati fillah, idan ya kasance al'ummar musulmi suna cikin kakanuka yi da kaskanci, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, ya wajibi ne Allah zai ci nasara ki da manzanninsa. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wannan rantsuwa ce ta Ubangiji, wa inna jundana lahumul ghalibun.
Ya kai dan uwa, kwantar da hankalinka, amma ba cewa kwanta kai bacci ba, kai saki na dafi. Ina mamaki kaga wani yana bayani akan magana akan Palestine, wani professor, wani dokta, wani malami yana magana kamar takarda ke karanta, kamar labari. Labarin da yake faɗa daban, bakinsa daban, zuciyarsa daban, ba ihsas, ba feeling. Kawai irin abin da ake faɗa, copy and paste. Kuma shi aka sa zai bayani akan tarihin Falastinawa. Yan uwanka wanda suke kare Masjid al-Aqsa shekara da shekaru. Ahibati fillah, lokaci ya tafi. Daga cikin abin da za mu koya, za mu gane cewa abu na farko, sojojin da ake cewa ba wanda ya isa ya ci galaba a kansu, sojin Isra'ila, to mun ga ƙarshen su, sun zama kamar toys, kamar abin wasan yara. Lokacin da wannan samari suka shiga cikin garin Isra'ila suka dinga wasa da al'amarinsu. Wannan ba kuma ne illa nasara tana wajen Ubangiji. Ahibbati fillah, Allah ba mu labari Yahudawa matsorata ne. La yuqatilukum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba sa iya yaƙin musulmi kai tsaye. Za ga duk sojojinsu an koya musu ne self defense da kuma tactics na kama mutane, a je gida a fasa gida a ɗauko mutum, shikenan. Amma yaƙi na hakika ba sa ciki. Wannan yaƙi ya nuna mana cewa mun gane abokan gaba na hakika, mun gane munafukai, mun san matsayin Amerika, da mun san da tuntuni, amma al'amurta ya sake fitowa. Mun san matsayin Turawa, Ingila da Faransa da Germany, mun gane su waye su. Ka san ba abokanka ba ne, ba masoyanka ba ne, ba a taɓa san ka ba. Sannan mun samu labari yaran da suka kasance da shekara 20 30 suna ɗaukar dutse su jefi tanka ta ƙarfe, yau su ne suka girma suka je cin garin Isra'ila. Alama ce jiya ba yau ba. Ko wannan alama ce duk mutanen da ake tattakura su, ake danne su, wata rana sai sun fitar da hakkinsu. Wani marubuci yake cewa, ka taɓa jin labarin ƙasar da aka ƙwace mata yanci ta samu yancin ta tarwan sanyi? Ba zai yiwu ba. An ƙwace maka yanci sannan ka kwato yancin ka tarwan sanyi, ba zai yiwu ba. In ma su haɗa ka makirci da sisa ka kawo kai ka faɗa, ko kuma a zubar da jini. To Isra'ila ba ta ba Falastina yancinsu ba, Amerika ba ta ba, Turai ba su bayar, sai an zubar da jini dole, muna so ko ba masu. Wannan yaƙi ya nuna mana Isra'ila ba kowa bace illa nukiliya da aka sanya ta ta fatattaka Larabawa. Isra'ila ba kowa bace illa project, wani mission ne aka yi shi don aka tsikara shi a cikin Larabawa su kasa katabus. Mu har musulmin da muke gefe mu wa mu kasa katabus. To an riƙe jijiyar Maka da Madina, kai me za ka yi? Ba abin da za ka yi. Ana so a yi tatbi'. Mai tatbi'? Wato a ba da dama yadda Larabawan Gulf za su haɗa kai da Isra'ila sai kasuwanci. Bai hude ya zo ɗakin Allah ya ɗauki hoto, wal billah. Ana gina masu ta duniya neon kusa da su, duniyar da ba a taɓa yin ta a duniya ba, duniyar mafarki. Sun shigo inda suke cewa nan ne Jabal Tur Sina, inda Allah ya gana da Annabi Musa, nan suke nema su ƙwace. Kai inda suka sa a map za su ƙwace har da garin Makka da Madina da ƙasar Iraq gabaki ɗaya da ƙasar Nile a ƙasar Misira, duk waje mai alkhairi sun ƙwace. Kuma mu muna bacci, muna zaune, muna ɗauka yaƙin ba a garin mu yake. So suke gabaki ɗaya 'yan Gaza a kore su su koma Sahara Sina. Tuntuni suka yi plan ɗin, yanzu da aka taɓa su suka ce lokaci yayi ku fita. Ahibbati fillah, makirci ne Turawa. Idan Turawan da muke ganin girman su, muke zuwa muke karɓo basussuka daga wajen su, suke yan umma haka, ba sa jin kunyar, ba sa jin ko ta ido ba. Sun san Larabawa, wallahi sun san Larabawa, sun san me suke nufi, su ma sun sani. Ba sa son su, ba sa san addinin su, so suke su gama da su gabaki ɗaya, amma suke yin abin da suke yi. Me za ku ce mu kuma yan Afirka baƙaƙe, garabi busud, Negroes? Da.
Ba dan Allah ya kare 'yan Afirka ba da kuma tsoron me zai afku nan gaba, wallahi Faranshi da ta je da ƙarfin doya, ƙarfin nama, ƙarfin jiki, ƙarfin kwanji, ta shiga cikin Niger da Mali da sauransu. Amma tsoron me zai kasance? Ko da yanzu duniya ta fara daɗi, abinci kala-kala, tufafi kala-kala, hotels kala-kala ake, tensas kala-kala, hutu ake so, so ake aji daɗi, ba a san yaƙi. Wallahi da ba dan san duniyar su ba, da tuni an tafi yaƙin nan sun kwakwace inda aka yi musu bore. Ahibati fillah, a gurguje mu sani wannan rayuwar tamu, in yau kai na gobe kai ba ne, in yau kana da shi gobe baka da shi. Mu sani cewa wannan rayuwa za mu ta mu bata. To ni da kai, me muka kaddama, me muka bayar wajen taimakon yan uwanmu? Na'am, da addu'a. Addu'a ta ce silahul mu'min, makamin mu'mini. Amma wallahi na ga ƴaƴana, na ba su labari, America ba ta son wannan. Na nuna musu ga abokan gaba, abokin gaba ka ta farko bakin shaidan sai America, sai Turawa. Masoyanka su ne musulmi. Ya wani, ya kai ɗana, ka nuna musu ‘'ya'yanka ga zaluncin da ake garin Gaza, san garin Gaza, san Palestine, da san Baitul Maqdis, masallacin sallam yayi Isra'i da Miraji zuwa gare shi. Ka ga ‘'ya'yanka su taso da wannan kishi. Wallahi tallahi, a duk lokacin da mutane musulmi suka bacci ba a sanin wannan, an gama da al'ummar musulmi. Haka ma al'ummar ƙasar Nigeria, halin da muke ciki ya fara isa, ya waje mu dinga addu'a idan muna yi makara. Halin da muke ciki yana tsamari, ya kai inda ya kai. Abincin da za mu ci, canjin kuɗin da za mu yi, biyan buƙatar da za mu yi da wahala. To wallahi in ba mu haɗuwa muna addu'a, ba ma tsakiyar dare, ba ma yawaita azumi da yawan sadaka, ba za mu samu nasarar da muke so ba, ba za a yi mana maganin abin da ya addabe mu ba. Ya Allah, muna roƙonka da zatin ka, suna ka kyawawa, ka mana maganin abin da ya addabe mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.